Rahmanir Rahim. A sunana Adamu Sakuwama, wadda aka haifa a cikin garin Azare, Katagum Local Government kenan. Na yi karatuna a cikin Azare Central Science Primary School Azare. Na tafi Demonstration Secondary School and then na NCE na a Aminu Sale College of Education Azare. So yanzu haka dai ina digiri na a nan Aminu Sale College of Education Azare.
Alhamdulillah.
Aji kafin ba mai waƙa waƙarsa.
Amma kuma tana dafuwa ai.
Alhamdulillah, muna da iya ƙoƙarin mu.
Ta Allah ya ci gaba da dafa mana.
Amin ya hayya.
Ranka daɗe sarki, idan aka ce da kai da Naziru ku yi waƙa misali, da kai da shi ku yi waƙa takara.
Da ni da Shugaba?
Eh.
Eh.
A ce ku yi waƙa ta takara, opposite kenan.
Opposite.
Eh, kai kai nan, shi yayi nan.
Eh.
A ganin ka wani sakamako zai kasance?
A san shi babba babba ne.
Eh.
Ni ban isa in ce yau shugaba zai yi nan mai nan ba.
A in ya tafi kawai bin sa za ka yi?
Ina mai biyayya ne a gare shi. Saboda har yanzu zan iya kasancewa gaskiya, duk da ma bai zama lallai a siyasa yadda yake a nan yake ba. Amma dai gaskiya ni dai na bar shi shine a sama, ina ƙasa.
To biyayyar ka ba irin ta maha ba ne kenan?
A biyayya ta ba irin ta maha ba ne. Ai shi ma da ƙarya da gaskiya bibi yake. To ni kuma ina ɗan duba wasu abubuwa ne.
To alhamdulillah, bayan sallar asuba kenan.
Eh, bayan sallar asuba.
To ai lokacin sa'a take fitowa idan.
A to ni kuma lokacin ne ma in ke fara yin wannan abubuwa.
To alhamdulillah.
Eh.
Wane ne yake burge wa yake burge ka a waƙoƙinka? A waƙoƙin misali a mawaƙa wa yake burge ka?
Wanda yake burge ni a mawaƙa?
Eh.
To Alhaji Nazir Muhammad Ahmad.
Sarkin waƙa kenan?
Sarkin waƙa, sarkin Kano.
Okay. To kana ga kana da salo daban, kusan muryoyin kuma sun yi kama. Dan kana waƙa wasu ma cewa suke sarkin waƙa ne.
To.
Amma kana da wani salo daban wanda bai yi kama da muryar Naziru ba, ko dai kawai iya salon muryar Naziru nan ne?
A ina da salo mana, ina da salo nawa daban wadda ba wai salon
waƙar Naziru.
Waƙar shi shugaba ba. Ya fi tasiri a rayuwa na ta waƙa shine Alhaji Nazir Muhammad Ahmad.
Sarkin waƙa kenan?
Sarkin waƙan mai martaba sarkin Kano Sa Muhammad Sunusi Lamido.
To gashi kuna kama ma ai.
So haka dai al'umma suke faɗa.
To alhamdulillah. Ya kake haɗa rayuwar hulɗar waƙa da rayuwarka ta yau da kullum?
To alhamdulillah, ka san komai lokaci ake bashi. So a lokacin da zan yi waƙa, lokaci na ne na musamman wadda ba kowa ne ma ke sanin lokacin da in ke ware mata ba. So shi kuma al'amarin mu na yau da kullum, zaka je makaranta, zaka yi business da sauransu. To su ma wannan lokaci in ke ware masa na musamman.
Ayya. Masha Allah. Wani lokaci ne?
Gaskiya akwai waƙoƙi waɗanda in ke yi don in tura saƙo. Akwai waƙa da na yi na Mu Farka 'Yan Arewa, wadda ba ni ɗaya muka yi ba, mun haɗu mun yi ta ne da yawa wajen mu farka 'yan arewa saboda irin kashe-kashe da ake yi da kuma kidnappers da sauransu. Muke magana akan mu farka 'yan arewa. Akwai waƙa da na yi take kira akan matasa a daina shaye-shaye da sauransu.
Kana faɗakarwa ma kenan bayan waƙa.
Eh, duk ana yi.
To alhamdulillah. Dama ana yin wa'azi ta harkar nishaɗi ai.
Eh, gaskiya ne.
To sarki, wani irin ƙalubale ka fuskanta a harkar waƙa?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa, amma saboda yanayin lokaci ba za mu zo mu buɗe ba, amma dai zan iya faɗa muku guda ɗaya. Akwai time ɗin da ina Kano, ina ofis ɗin Ado Gwanja. Lokacin ya tashi, Ado Gwanja ya tashi, Usman S Aliyu ne ya buɗe laundry a cikinsa a Zoo Road. So ina zaune sai ga 'yan sanda sun zo mun.
Kame.
Kawai ina zaune ga mutum biyu sun zo min da sun cire ID card, 'yan sanda ne. So ga wanda yake karata akan abu kaza kaza, na ci mai mutunci da sauransu. So ni kuma na san ban yi ba.
Gaskiya ne.
Sai in ce musu to mu je mu. Muka je mu. To ire-iren wa'innan ƙalubalen na fuskance su da yawa da kuma dai sauransu, saboda yanayin lokaci ba na so mu ja lokaci.
Mun fuskanci ƙalubale, amma insha Allah mun tsatsallake cikin ikon Allah.
Daman kowace nasara tana zuwa da ƙalubale.
Yauwa, gaskiya ne.
To sarki, me kake fatan cimmawa a nan gaba ta fuskar waƙa?
A matasa waɗanda suke son fara harkar waƙa shine su sa a ransu haƙuri.
Gaskiya ne.
Saboda ita waƙa tana buƙatar haƙuri. Za ka je ka kararrabta kuɗinka, ka je studio ka yi waƙa, kuma a hakan ka ji ba a ji, kai ɗaya kake ji. To amma dai ka daure ke ta yi, ke ta yi, tun daga 'yan uwanka suna saurara, abokanka da sauransu. To a hankali a hankali cikin ikon Allah Nasara za ta zo, ka ji waƙar ka wataran baka ma san a ina za ka je, ka je ka wani gun da baka tsammani ka ji waƙar ka a
An nasara za ta zo. Haka ne. Tunda ba a girma lokaci guda.
Ba a girma lokaci ɗaya.
To shin sarki
Akwai wadda yake suke taimaka min wajen yin aiki.
Gaskiya ne.
Akwai.
Hannu ɗaya ba ɗaukan jinka.
Yawwa, amma akwai kuma gaskiya aiki da yawa waɗanda ni ɗaya nake yi, akwai kuma wadda akwai masu taimaka min a cikinsa.
To sarki, wacce waƙa ce tafi burge ka a cikin waƙoƙinka, kuma me yasa?
To, waƙa Mai Martaba Sarkin Katagum.
Ita ne tafi burge ka?
Eh.
To me yasa?
Kuma dalilin da yasa shine wannan waƙar da na yi ta Mai Martaba Sarkin Katagum, ba zan manta ba, ta naɗinsa, ta ja min nasara wadda ni dai a rayuwata ban taɓa tunanin wannan. Mun yi magana ne da Mai Martaba wadda ya yi min godiya ba sau ɗaya ba akan waƙar. So ni ban taɓa tunanin ni wannan abun zai faru da ni ba sakamakon waƙa, saboda mu muna ɗaukan sarki uba ne, uban ƙasa, wadda idan ni waƙa ban ɗauke ta wai abin da zan kai wa Mai Martaba har ya mun godiya ba. So Mai Martaba ya gwada mun ya ji daɗi, ya gode, ya gode. To iya wannan ya ishe ni.
To masu sauro da masu kallo da saurare su ma suna so su ɗan ji waƙar ya take, saboda mu ma sai mu
To.
Baba Umaru muje, Sarkin Katagum adan gari. Bismillahi rabbi Allahu wanda ke ba mu in ya so, albarkacin da mun yi so. Mun zo da waƙar Sarkin Katagum Baba Umaru na biyu. A kula mu nan gaban.
A har an fara jijjiga kai kuma sarki sai ka tsaya.
To a ci gaba kake so ko da ba?
Eh, a ya isa, ai dama ɗan yi nishaɗi ne.
To ba damuwa.
Ka taɓa yin waƙa saboda soyayya ko saboda wata mace ta burge ka kawai, azin mace ta burge ka ka waƙe ta?
Wayyo, na taɓa yi. Wallahi. To sunan waƙar ma Kallo Ɗaya.
Gaba ɗaya ma?
Ɗaya ne miki kin shiga zuciya.
Alhamdulillah sarki, muna godiya.
Yawwa.
Wannan tasha tamu in ta ƙara gayyato ka za ka sake ba mu dama.
Insha Allah akwai saƙonni waɗanda za mu isa da yawa da izinin Allah.
To, alhamdulillah.
Kuma muna fatan wannan tasha Allah Ubangiji ya ɗaukaka ta.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya shiga lamuranta gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya so wannan tasha mai albarka, ya kuma ya umarci mala'iku su so ta, ya umarce su su umarci mutane su so ta. Kuma darajar Annabi da Alƙur'ani, wannan tasha sai ta zamto abin kwatance a nan cikin garin Katagum, ba ma garin Katagum ba, da sauran da Najeriya ma gaba ɗaya, tunda abu ne online.
Alhamdulillah. To, alhamdulillah. Gaskiya ne.
Da izinin Allah, in Allah da za mu kai yadda ba a tunani.
To sarki, game da masoya, wasu suna jin waye Tsakuwa ma, waye sarkin waƙa, waye. Yau dai gashi mun gayyato muku shi. Sannan akwai wanda suke so suna misali, tunda yanzu duniya ta zama global. Wani zai so yana ɗan bincika ya na bin handle ɗinka. Misali TikTok, Instagram, WhatsApp, Facebook da dai sauransu. Ta yaya za ku haɗu da masoya kenan?
Eh, kamar idan ka ɗauki TikTok, idan ka shiga Adamu KTG Sarkin Waƙa, za ka gani. Idan ka tafi Instagram, Adamu KTG Sarkin Waƙa, za ka gani. Idan ka tafi Facebook, Adamu Safuwa ma za ka gani.
Facebook.
Idan ka tafi WhatsApp number wadda muke amfani da shi kuma wannan na business shine 070 35 38 15 60.
Amma ta yi sauri ai.
Eh?
A maimaita ta da Hausa.
To, Lambar mu ta WhatsApp ita ce 08, 070 35 38 15 60.
To alhamdulillah, duk mai neman Adamu Sakuwa maganan handle ɗinsa duka ya bayar. Masu biki, suna, aure, walima, sarauta, daman kuma wani aka fi ƙarfi.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, kuma akwai za a yi afuwa, akwai farashi mai ɗan sauƙi, saboda ya ce aikinsa da zai yi a waje da cikin gida ba ɗaya ba ne.
A ba ɗaya ba ne.
To alhamdulillah, masoya da masu kallon mu, muna godiya. Wannan gidan TV na Musa Usman yana godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya mayar da sarki gida lafiya.
Amin, amin.
Mun gode, sarki.
Godiya nake nema, Allah bar zumunci. Allah bar zumunci, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara haɗa kawunan mu gabaki ɗaya.
Amin ya Allah sarki.
Allah Ubangiji, wa'inda ba su zo nan ba su ma ina masu fatan Allah ya kawo su.
Insha Allah za mu gayyato su.
To ba damuwa, Allah ya sa mu dace.
Amin sarki.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin sarki.
Na gode, na gode, na.